Kamar abin da Professor Wole Soyinka ya ce ai Najeriya ba ita ta shiga recession ba, mutanen Najeriya su suka sa ta a cikin recession. Kuma a wannan lokaci
Wato karyewar tattalin arziki kenan?
Mutanen shi karyewar tattalin arziki da aka samu, su mutanen Najeriya su suka sa Najeriya a cikin wannan hali.
Ta wace hanya?
A wannan lokaci Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya mata albarka na natural resources.
Wato arzikin ƙasa.
Arzikin ƙasa wanda mun fi kowane ƙasa a Afirka. Amma a lokacin nan kawai sai suka karkata suka koma kawai harkar mai, suka ajiye noma, wanda gwamnatin nan yanzu mai ci ta su Baba suka dawo suka farfado da harkar noma.
Malam Abdullahi Mustapha.
Na'am.
Mutane na maganganu akan cewa gwamnatin nan fa tafiyar da take yi, tana tafiyar da mulkinta ne tamkar yadda hawainiya take tafiya. Wato lankanjinta ya yi yawa. A hakan ne kake ganin ta kawo wato ainihin wata gudunmawa a ɓangaren tattalin arziki?
Baka ji recently a Ingila wannan baba ansan da ya basu ba? Ya ce sun ce mai baba go slow, wai mai tafiyan hawainiyan da kake gaya sai ya ce to su wanda suke saurin ina suka je? Maganar shi kuma haka ne, su ina suka je? Da saurin da suke yi yau ina suka kai wa ƙasar? Sun mulki ƙasar nan lokacin da babu ƙasar nan, babu faɗan Boko Haram bai yi tsamari ba, ba a fasa bututun mai kamar lokacin shi, babu conflict da yawa a Najeriya. A lokacin nan darajar mai yana da mai na da daraja a duniya. Amma duka da wannan shekarun da suka yi ba su samar da wutar lantarki ba tsayayya, ba su samar da ilimi ba, ruwan sha da asibiti da komai.